Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wanda mataimakinsa yake wakilta a wannan rana ta wannan taro mai muhimmanci, a shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara, a Chief Judge ta jihar Zamfara, alkalin alkalai na jihar Zamfara, kwamishinoni da annan wajen, da kuma masu alfarma sarakunanmu na musulunci, da manyan sakatarori waɗanda a wannan wuri, da kantomomi na ƙananan hukumomi da a wannan wuri, da masu girma malamanmu waɗanda suka halarto wannan taro mai muhimmanci, 'yan takara, masu girma alƙalanmu da suka yi mana zama domin tace 'yan takara da za su wakilci wannan jiha tamu, a mata mai daraja gwamna, abin mata a mai daraja gwamna wadda matar shugaban ma'aikata na fada gwamnati ke wakilta, da sauran matan da a tare da ita, sauran baƙi maza da mata waɗanda suka halarto wannan taro, muna muku sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan gasa, ni ba abin da zan faɗi illa in faɗi sakamako, domin wanda ya shugabanci alƙalai ya yi bayanin wadda suka yi suka tace ainihin aka cimma wannan sakamako. To ni iyakata in karanta shi kamar yadda aka ba mu shi. Ni ma ban san shi ba in ba yanzu ba da zan karantawa. To wannan kamar da yadda shi Malam Sadiku ya ambata, matakai daban-daban. Mukan fara da na ƙasa kuma na maza. Za mu fara da mataki na bakwai wanda ake har da hizib 2. A ga cikin waɗannan ɗalibai waɗanda suka halarci, waɗanda suka yi takara ga wannan matsayi, wanda ya zo na biyar shine Nawasi Usman daga ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, yana da maki 96.42, shi zo na biyar. Wanda ya zo na huɗu a wannan mataki shine Yusuf Nura daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da maki 96.75. Wanda ya zo na uku ga wannan mataki shi kuma Abubakar Tahir daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da maki 97.8. Sai wanda ya zo na biyu, Ibrahim Labaran, shi ma daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da maki 97.17. Sai wanda ya zo na farko ga wannan mataki shine Ja'far Hamza Talatan Mafara da maki 97.25, shine ya zo na ɗaya ga wannan mataki. Yana da kyau tunda muna karanta gwaraje waɗanda su karanta Alƙur'ani, 'yan takara a rinƙa yin kabbara, musamman idan aka karanta wanda ya zo na ɗaya. Na'am. To muna mataki na shida wanda ya ƙumshi har da hizib 10 ba tare da tangimi ba. Wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Abdulrahman Alhassan daga ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da maki 95.58. Sai wanda ya zo na huɗu, Bashar Salisu daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 96.17. Sai wanda ya zo na uku, Abdulmalik Sulaiman Mai Nasara daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da ɗigo 96.58. Sai wanda ya zo na biyu ga wannan mataki, Saifullahi Abbas daga Gumi, yana da maki 96.75. Sai wanda ya zo na farko ga wannan mataki na har da hizib 10, Ba da ta tangimi ba, shine Usman Shehu Labaran daga Ƙauran Namoda da maki 97.33. Sai a mataki na biyar, shi ma har da hizib 10, amma dai mataki ne na tangimi. Wanda ya zo na biyar daga wannan mataki shine Siraju Bukhari daga Bungudu Local Government da maki 80.75. Wanda ya zo na huɗu ga wannan mataki, Yusuf Lawali Abbas daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da ɗigo 81 da maki 81.8. Sai wanda ya zo na uku, Uzairu Yusha'u daga ƙaramar hukumar mulki ta Bakura da ɗigo 80 abin nan da maki 84.92. Wanda ya zo na biyu ga wannan mataki, Isa Tsayyabu daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, yana da maki 86.42. Sai wanda ya zo na farko ga wannan mataki, Ibrahim Nasiru Aula daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, yana da maki 94.92. Sai mataki na huɗu wanda ya ƙunshi har da hizib 30. Wanda ya zo na biyar ga wannan mataki na har da hizib 30, Amiru Umar daga Bukkuyum, ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum kenan, yana da maki 96.5. Sai wanda ya zo na biyu ga wannan mataki, Ikira na mataki na huɗu, yana da shine Ikrama Mansur daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara da maki 96.58. Sai wanda ya zo na uku, Yazid Mustapha daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, yana da maki 96.92. Sai wanda ya zo na biyu ga wannan mataki shine Kalimuddin Kamaluddin Abdulkadir daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi da maki 97.8. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki na har da hizib 30 shine Abdulkarim Mustapha daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau tare da maki 97.58. Sai mataki na uku, wanda da shine mataki na biyu, amma yanzu ya kuma mataki na uku saboda ci gaban da aka samu, shine har da hizib 60 gaba ɗai. To wannan mataki wanda ya zo na biyar ga wannan shine Hashimu Habibu daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 95.8. Wanda ya zo na huɗu ga wannan mataki shine Abdulrazak Abdullahi daga Maharazu, Abdulrazak Abdullahi Maharazu daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, yana da maki 95.17. Sai wanda ya zo na uku ga wannan mataki, Sadiq Nuruddin daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, yana da maki 95.42. Sai wanda ya zo na biyu ga wannan mataki shine Yusuf Abubakar daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum da maki 96.25. Sai wanda ya zo na ɗaya da wannan mataki na har da hizib 60 gaba ɗaya kammalallensa. To wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki shine Mansur Muhammad daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da maki 97.8. Sai mataki na biyu wanda ƙunshi har da hizib 60 tare da tafsirinsa gaba ɗai.
Wanda da shi an mataki na ɗaya na ƙoli, amma yanzu shine mai bima na ƙoli. Wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Suhaibu Musa daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi da maki 78.42. Wanda ya zo na huɗu ga wannan mataki, Amiru Abbas daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi da maki 83.92. Sai wanda ya zo na uku shine Muhammad Siraj Abdullahi daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, yana da maki 85.58. Sai wanda ya zo na biyu ga wannan mataki na har da hizib 60 tare da tafsirinsa shine Umar Naziru daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji. Shi ya zo na biyu ga wannan mataki na har da hizib 60 tare da tafsirin Alkur'ani, yana da maki 85.83. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki na har da hizib 60 gaba ɗaya kuma tafsirinsa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanda ya zo na farko ga wannan mataki, da da ne da shi za a naɗawa gwarzon shekara, da da ne da shi a gwarzon shekara ga wannan musabaka ta bana. To amma dai in Allah ya so, ga wannan ya nuna in Allah ya so nan gaba zai samu zama ga mataki na koli in Allah ya so. To wannan dai wanda ya zo na farko ga wannan mataki na har da hizib 60 tare da tafsirinsa shine Bilal Hamza, ya fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, yana da maki 86.58. Sai mataki na ƙoli. A wannan mataki na ƙoli muna da 'yan takara guda uku kawai waɗanda suka yi takara ga wannan mataki, sun da sabon mataki ne kuma mai wahalan gaske. Saboda haka 'yan takara uku kawai aka samu. Amma duk da haka alƙalai suna da wata ƙa'ida: ko kai kaɗai ka yi takara ga mataki, in baka samu makin da za a cewa kai ka zo na ɗai ba, ko kai ka zo na biyu, ko kai ka zo na uku, a iya turo ka daga ƙamar hukumar mulkin ku, kai za ka wakilce ta, amma iso ga makin ka bai kai ka zama na biyu ba ko na ɗai, to ba za ka wakilce ƙaramar hukumar ku ba. Na'am, ba hujja ba ne don kai kaɗai ne a ce duk abin da ka samu ai kai a sarki, to ba haka ba ne. To wannan mataki na ƙoli, kamar da na ambata, mutum uku ne kawai suka yi takara ga wannan. Saboda haka wanda ya zo na uku ga wannan mataki, Abdulrashid Sani, Abdulrashid Sani daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wanda ya zo na biyu, maki ya samu maki 65.83. Wanda ya zo na biyu ga wannan mataki shine Umar Shehu Ladan daga ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda da maki 74.75. Sai wanda a gwarzo, wanda shine yau za a naɗawa ga wannan biki da ake yi yau, wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wato shine Khamis Abubakar daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, tare da maki 87.83. Wato yana da kyau don Allah shugabanninmu.